Kamar da yadda kuka ji a cikin labarin namu, a farkon wannan makon wani rahoton ƙwararru ya bayyana cewar yawan albarkatun noma da ake fitarwa daga Najeriya zuwa ƙetare ya ragu da aƙalla kaso 31 cikin 100 sakamakon yadda ƙasashe musamman na Turai da Asiya ke ƙin karɓar kayayyakin abinci, ciki har da wake da zoɓo da dai sauransu. Wannan shine maudu'in da muka ba ku damar tofa albarkacin bakin ku a yau. Za mu fara da malami na farko wanda zai fara da gabatar da sunansa.
Assalamu alaikum, Radio France International RFI, magana Isa Hassan Lai masallacin bare bare da ke gafarin garin Potiskum a jihar Yobe, tare da Malam Hassan Albasari gabar da kasuwa. Baba ESP ɗan sandan yau da ke garin Dawasa, Shayi mai gishiri da barkono garin Kuci Ɗaya. To alhamdulillah, dangane da wannan rahoto da aka cire na cewa ƙasashen Turai da Asiya ba su karɓan kayayyakin abinci wanda aka fitar daga Nigeria saboda ainihin wato magunguna da ake sawa na kashe kwari yana zuwa shi fiye da kima. To Allah hakika wannan ba ma Turai ba, ko a Nigeria yana cutar da al'umma. Ya kamata a rinka rage wato zuba magunguna din, kuma a nuna wa mutane wato talakawa din yadda za su zuba maganin. Sannan kuma ga hanya na biyu, wato sanya shi a cikin leda. To gaskiya wannan shine hanya ma mafita, kowa ya amfani da shi, insha Allah za a samu sauƙin wannan, kuma za a karɓi kayan a waje. A tashi lafiya. Isa sallahi masallacin bare bare.
Assalamu alaikum, Radio France International. Mai magana Anas Rabilu Muhammad a kodayaushe. Tare da ni akwai Shamsu Foti Ɗandimi daga nan Funtuwa, jihar Katsina, Najeriya. Dangane da yanayin kayan masarufi, ko in ce kayan noma da ƙasa ta Najeriya take nomawa, za ga mafi akasari ana sa masa magunguna domin ganin kar su lalace da wuri. To wannan abu ne da za mu ce gaskiya dama yana da kyau ya zama na mahukunta su za su duba domin su riƙa ba da shawarwari don ganin yadda za a ajiye amfanin gona, musamman wake. Mafi akasari za ga shi ya fi samun wannan matsalai. To yana da kyau ya zamana a ce a riƙa sa magungunan da ya kamata, ko kuma a riƙa bin hanyoyin da za a samu ingantaccen wurin ajiyar kayan wannan masarufi domin ganin yadda ƙasashen waje za su karɓe su yadda ya kamata. Na gode RFI.
Assalamu alaikum, gidan Rediyo Faransa mai albarka. Sunana Bashir Mamman ɗan Inna Kadisau, ƙaramar hukumar Faskarin jihar Katsina. Hakika ƙin karɓar amfanin wasu daga cikin amfanin gona mu na nan Najeriya da wasu ƙasashe suka yi, wannan abu koma baya ne a ƙasa ta Najeriya, duba da yadda take samun kuɗin shiga har idan an fita da irin wake, soɓo da dai sauransu. Ƙasa na ƙaruwa da irin wannan, amma yau an waye gari ba duka abubuwa ba ne ƙasashen makwabta ke karɓa in dai daga Najeriya ya fito, saboda kemikal da ake cika mishi. To ni shawarar da zan ba manoma 'yan uwana, musamman abin da ya shafi farin wake da majan waken, in an tashi a riƙa sa magani daidai misali. Kafin ma mutum ya sa, ya samu leda. In ya samu leda kamar riɓi ɗaya ko biyu ko uku, insha Allahu in yayi amfani da ita za a iya samun sauƙi. Sunana Bashir Mamman ɗan Inna Kadisau, ku tashi lafiya.
Alaikum sashen Hausa na Faransa. Mai magana naku Aminu Basiru Kwankwason Walawar Dugabau da ke karamar hukumar Kabo a jihar Kano, Najeriya. A kamar wannan maudu'i da kuka kawo mana na kamar harkar kayan gona, kaga kamata ta yi a ce malaman gona su ne za su dinga ba manoma shawara akan irin magungunan da za su sa a cikin amfaninsu, saboda gudun kar a sa maganin da ya wuce kima, tunda kaga rayuwar ɗan adam ba a bar wasa ba ce, ko ma lafiyarsa. To musamman ni yankina na nan garin Walawar Dugabo da ke karamar hukumar Kabo a jihar Kano, mu idan ma ba a rediyo ba, ba mu san da akwai suwaye malaman gona ba, tunda mu dai ba mu san su ba, kuma ba ma ganin su, kuma ba mu san aikin da suke ba. Mu ma kuma muna kira da hukumomin da alhakin dogara a kansu, wanda suka san hukumomin malaman gonan, domin ma su dinga turo su yankin mu, su dinga wayar mana da kai akan sauran abubuwa na rayuwa. Gana naku Aminu Basiru Kwankwason Walawar Dugabau da ke karamar hukumar Kabo a jihar Kano, Najeriya, mazaunin garin Fatakwal. Na baku lafiya, na gode, Allah ya kara ɗaukaka.
Sunana Ibrahim Mai Wankin Hula a garin Mai Godiya a Kimba, jihar Neja, ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar masu kira da sauraron rediyo ta Afirka reshen jihar Neja. Shugaba Iliya Mai Shayi Garkin Daura, Hassan Albasari Abu Amfan, Kabiru Kwangila Flyover Zaria, Fatima Sharifi Aina Ahmed. To gaskiya game da wannan ikirarin da ƙasashen yammacin duniya suke game da abincin da ake shigo wasu na ƙasar mu Najeriya, to ba abun mamaki bane ba. Saboda mu a ƙasar mu Najeriya babban matsalar mu rashin jagorori nagari waɗanda yake za su kula da ainihin da dukkan wani abu da ake sarrafawa a ƙasar nan wanda za a ci a cikin gida kuma a fita da shi waje. Wallahi shine matsalar mu. Da Allah kunci muna da kyakkyawan shugabanci, to ƙasar mu Najeriya abincin da duniya ke ci in an kasa kashi uku ko huɗu za ta ɗauki kashi ɗaya, amma yanzu ina noman an hana. Sannan duk abin da ka ga dama a ɓangaren nomanka shi za ka yi ba tare da ainihin nuna cewa a wai akwai ta hukuma da ke tsara maka ba. Fatan mu Allah ka azurta mu da shugabanni na gari.